Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda bisa ga dukkan alamu 'yan majalisa daga shiyar Arewa sun amsa kiraye-kirayen da gwamnoninsu da sarakuna da kuma malaman addini suka yi musu. Wannan dai na zuwa ne bayan cimma matsaya da ɓangaren 'yan majalisar dattawan arewacin Najeriya ya yi kan kin amincewa da sabuwar dokan haraji da shugaban Najeriya ya gabatar, wanda a makon jiya ya tsallake karatu na biyu a majalisar. A majalisar wakilai ma kudirin ya fuskanci irin wannan koma bayan na dakatar da sauraron sa. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Zauren 'yan majalisun dattawan Najeriya da suka fito daga arewaci ya gudanar da taruka ne guda biyu a jiya a matakai daban-daban, kuma duka waɗanda suka shafi lamarin sabuwar doka harajin kuɗi. Tun da safiyar jiya, sanatocin jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar suka yi nasu taron, sannan da yammaci zauren sanatocin arewacin Najeriya suka gudanar da nasu. Duka zaurukan biyu sun ɗauki mataki ne iri ɗaya na neman a dakatar da sauraron wannan ƙudiri a majalisar dattawan, wanda ya tsallake karatu na biyu kuma aka miƙa shi gaban kwamitin kuɗi na majalisar domin sauraron bayanai daga ƙwararru. Sanata Buba Umar Shehu ɗan majalisar dattawan Najeriya ne daga jihar Bauchi. Ya ce suna iya ƙoƙarinsu ne domin kare muradan mutanen da suke wakilta.
Wannan abun yana nan a dukunkune, fahimtarsa na da wahala. Yana buƙatar masana masu zurfin tunani, masu zurfin ilimi akan wanda ke da ilimin haraji, su dubi wannan takardun. Ba mu muka fara cewa ba mu yarda da wannan ba. Gwamnoninmu na arewacin Najeriya da sarakunanmu aka yi mitin.
Wani zai ce to ko yadda mutane suke ta magana a kai ne ya ba ku tsoro kuka ce a janye wannan abu?
Dama can mutanen suna faɗan abin da mu ma muke kai. Ba mu yarda da wannan bil ɗin ba. Akwai kuduri masu wanda suke da kamanniceciya da wannan, wanda ya ɗauka shekara 10, waɗansu shekara 5 ana muhawara a kansa. Amma ya za a kawo mana kuduri a cikin kwana ɗaya, biyu, uku a ce mu abin da shi?
To da kuka ce a dakatar kenan, a nan gaba kenan za a dawo da shi a ci gaba da tattaunawa, ko kuma yaya abin yake?
Eh, to abin da muke cewa a yanzu dole a dakatar da shi. Kuma dole a inda in ma suke cewa sai an dawo da shi, to wajejen da ake tsoron kan abin da zai shafi jihohi, kamar abin da ya shafi abin da ke kira derivation, dole sai an cire shi.
Wani zai ce ga kuku 'yan jam'iyyar APC ta shugaban ƙasa, amma kun juya wannan ƙudiri baya.
Ba maganan wai ba harkan jam'iyya ce kaɗai ba, wannan harka ce ta ƙasa, harka ce ta al'umma. Al'umma ne suka zaɓe mu kuma muna wakiltansu.
Tun da fari, majalisar wakilan ƙasar ita ma ta ɗauki irin wannan mataki na dakatar da sauraron duk wani abu da ke da alaƙa da wannan ƙudiri. Honorable Muhammad Bello Shehu Fage ya yi ƙarin haske kan matakin da suka ɗauka.
To ni a iya fahimta ta ba wani abu yasa aka ɗage ba face pressure daga ɓangaren mu 'yan majalisa da muke adawa da abun, da yawun talakawan da muke wakilta, da kuma su kansu daga ƙasa da pressure da ake samu daga wajen al'umma na gari, musamman limamanmu, yadda suka ɗauki abin nan ake maganganu a kan shi. Masana mu dai a namu ɓangaren mun gamsu cewa abin nan ba alheri ba ne ba, musamman mu daga yankin da muka fito. To mu dama ba cewa muka yi dokan nan kada a zo a ce a tattauna ta ba, amma abin da muke nema shine a tsaya dai tuku na farko a nutsu, saurin me ake?
Anya ba matsin lamba kuka sha daga waɗanda kuke wakilta ba kuka jawo haka, tun da an ya tsallake karatu na biyu?
To ai shi ma karatu na farkon da aka kashi sata hanya aka. Dalili shine kawai an ka abu, mu da muke nan a zauren majalisa a da aka yi abin nan mun ce ba ma buƙata mafi yawa, amma shi wanda yake jagorantar majalisa a ranar ya buga sanda ya ce an ji ya wuce, ya tsallake karatu na biyu.
Da wannan mataki dai za a iya cewa kiran da gwamnonin arewacin Najeriya suka yi na 'yan majalisar yankin su watsi da kudirin ya samu karbuwa. Ko da yake har yanzu akwai wasu tsirarin 'yan majalisu da ke goyon bayan kudirin, sai dai waɗanda suke adawa da shi sun fi yawa. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To sai dai wasu
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.